Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kukan Kurciya na marubuciya Sadnaf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A haka ta ƙarasa wajen motar ta tsaya ɗan nesa da shi tare da mishi sallama. Musbahu ɗagowa ya amsa tare da murmushi a fuskarsa, inda shi ma ya hau ƙare mata kallo yana yaba nutsuwarta sosai. Hadizan ke ƙara tafiya da imanin shi. Hadiza gaishe shi ta yi kanta a sunkuye. Musbahu ya amsa tare da tambayar ta mutanen gidan. Cikin nutsuwa ta ce mishi duk ƙalau suke, daga nan kuma shiru ya biyo baya. Don Musbahu bai kuma san yadda zai gaya mata abin da ke tafe da shi ba. Don abin da bai saba ba ne wai zance. Ko lokacin Zuhura ba wani zance yake zuwa ba, sai dai su yi waya, tunda dama auren haɗi ne. Da ƙyar ya tattaro duk wani courage ɗinsa ya yi gyaran murya ya hau faɗa wa Hadiza abin da ke tafe da shi na aurenta da yake so ya yi. Sabida ya yaba da kyawawan halinta. Sai a lokacin yake ce mata baya tare da mahaifiyarsu Mus'ab. Abin da ya ƙara sawa ya ji yana son aurenta, son da take yi wa yaransa, su ma suke ƙaunarta. Hakan ya nuna idan ya aure ta za ta kula da su tamkar ita ta haife su. Tun da ya fara maganar abin da ke tafe da shi Hadiza ta ɗago tana kallon shi. Don gani take kamar bai ganta sosai ba ne. Ya ma za a yi ya ce yana son ta? Ba ma wannan ba. Kalmar aurenta da ya ce zai yi ya fi matuƙar ba ta mamaki. Anya ya ma san me yake cewa kuwa? Me zai yi da ita? Don sam ba su dace ba. Gani take Musbahu ya fi ƙarfin aurenta. Ga shi da kyau da kuɗi. Ready made namiji, burin kowacce 'ya mace. Allah ya san tunda take ba ta taɓa yi wa kanta mafarkin miji irin Musbahu ba. Hasali ma ita irin waɗanda take hararowa a matsayin miji shi ne irin Nasiru mai zama a shagon Amina. Wannan shi ne daidai ita. Muryar Musbahu da ya ƙara dukan dodon kunnenta ne ya sa ta kau da kanta da sauri daga kallon da take mishi. Inda take jikinta ya fara rawa, cikin in'ina ta ce, "Ka yi haƙuri. Ba wai ina son na maka katsalandan ba ne, ka yi haƙuri. Ka mai da mahaifiyarsu Mus'ab mana. Duk da ban san abin da ya raba ku ba, amma in dai da sauran zama a tsakaninku, da ka yi wani auren, gara ka maida ta ɗakinta ta riƙe 'ya'yanta. Su ma za su so su ga sun taso a gabanta. Duk son da nake musu ko suke min ba zai dai kai na mahaifiyarsu ba." Musbahu murmushi ya yi don ba ya so ya ja maganar ko kaɗan. Balantana har ya tsaya yana faɗa mata abubuwan da Zuhura ta mishi, wanda har sai da ya kai shi ga rasa 'ya ko 'ya. Wanda har sai da ya kai shi ga rasa 'ya. Ko da ita ce autar mata, ai dole ya haƙura da ita, ballantana ma babu aure a tsakaninsu. Auren ya ƙare ne, babu damar maida ita, shi ya sa nake so na yi auren. Musbahu ya ce yana kallon yadda jikinta ke rawa, sai zare ido take, shi dariya ma take ba shi. Hadiza kasa cewa komai ta yi. Ta baje tunanuka kala-kala, ta saƙa wannan ta kwance wannan. Musbahu ganin yadda take a ɗan firgice ya sa ya ce zai ba ta nan da gobe ta yi tunani, don shi yanzu ba yaro ba ne da zai ringa wani zuwa zance, in dai ta amince zai turo magabatansa kawai, amma ta ba shi lambarta za su rinƙa waya. Wajen karanta mishi lambar ma sai da ta ringa shaƙewa tana in'ina. Hakan ne ya sa ya miƙa mata wayar kawai don ta saka lambar da kanta. Sai da ta ja hijabinta saman hancinta, sabida ta san a garin saka lambar haske zai dalle mata fuska, kuma ba ta so ma ya hango muninta. Don gani take bai ganta sosai ba ne shi ya sa ya ce yana son ta. Cikin rawar hannu ta saka lambar ta miƙa mishi, inda take ya kira ƙaramar wayar da ke hannunta ya ce ta yi saving lambar. Daga nan ya juya ya buɗe motar ya zaro wani leather box mai kama da kit ya miƙa mata. Yana cewa, ga kayan su Mus'ab nan, a nan za su yi weekend ɗinsu. Tunda babu makaranta, in ya so sa ringa zuwa Islamiyya daga nan ɗin. Gobe zan leƙo ku da safe kafin na wuce kasuwa. Hadiza karɓa ta yi fuska a washe da ta ji kwana za su yi, inda ta yi mishi godiya. Bai ce mata komai ba ya juya ya shiga motarsa. Ita kuwa ta yi gida da sauri farin ciki fal ranta. A ƙasan zuciyarta kuwa ta kasa gaskata son da ya ce yana mata. Tana shiga ta gida ta zube a ƙasan kafet tana mai da numfashi. Sai blushing take ita kaɗai. Gani take anya da gaske Musbahu ya ce yana son ta har da aure.
Sai da ta sami minti 10 tana saƙe-saƙe kafin ta miƙe ta shiga ɗakin Amina, inda ta tarar da ita a kwance tana sauraron gidan rediyo. A gefen gadon ta zauna, kasancewar Amina ta jawo yaranta jiki, ba sa iya ɓoye mata komai. Zayyane mata komai ta yi, Amina kuwa ta saki murmushi ta ce, "Ai ni na daɗe da sanin cewa zancen bai zo wajenki ba ne ba sai da ya fara zuwa wajen babanku neman izini. Masha Allah, 'yar tawa ta girma sai aure. Ki je ki yi ta addu'a a kan Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alheri. Ni ma ina nan ina taya ki, kar ki wani damu da yana da kuɗi ko kuma kyau. Ki ɗauka ya fi ƙarfinki, ai so ba daga nan yake ba. Kuma matar mutum kabarinsa. Na so dai mu san abin da ya raba shi da matarsa kar daga wajensa ne. Mu je mu ɗauke ki mu ba shi, amma kar ki damu. Zan sa abbanku ya fara bincike a kansa." Hadiza wani ƙwarin gwiwa ta ji duk wannan fargabar ya kau. Wani salihin son Musbahu ne ya fara ratsa ta, a hankali ta miƙe ta fice daga ɗakin. Ta nufi ɗakinsu inda ta tarar da su Mus'ab sun yi kaca-kaca da ɗakin. Duk da sunan wasa. Tsayawa ta yi a bakin ƙofar hannunta riƙe da labule tana kallon su tana murmushi. Yanzu idan ta auri Musbahu haka za ta haifo fararen 'ya'ya masu kama da su Mus'ab. Dama ga ta da son fararen 'ya'ya, gani take kamar mafarki take yi. A ranar Hadiza ba ta yi bacci ba sai juyi take tana tunanin hirarta da Musbahu. Bilhaƙi sonsa ya fara mamaye zuciyarta da gangar jikinta. Ganin baccin ba shi ne mafita a gare ta ba ya sa ta miƙe ta ɗaura alwala. Ta hau sallaya tana neman zaɓin Allah. Washegari kuwa tana cikin 'yan aikace-aikacenta na gida. Kamar yadda ta saba kiran Musbahu ya shigo wayarta. Haka ne ya sa ta koma ɗaki tare da ɗagawa murna fal ranta. Wani irin lumshe ido ta yi da ta ji muryarsa inda ita ma ta yi ƙasa da nata muryar ta gaishe shi. A nan ya ɗan hau janta da hira yana tambayar ta da fatan ta gama tunani. Inda ita kuma ta ce mishi Allah ya zaɓa musu abin da ya fi alheri. Musbahu sosai ya ji daɗin maganarta inda ya ce zai zo gidansu nan da awa ɗaya, daga haka ya kashe wayarsa. Hadiza har da ɗan wani tsalle ta yi har da juyi wai kamar ta za ta mallaki Musbahu a matsayin miji. A gaggauce ta gama aikinta ta yi wa su 'yan biyu wanka, ta yi wa Jawad, Mus'ab kuma ya yi da kansa. Inda ita ma ta yi wankanta suka shirya gaba ɗaya. Ta ɗauko sabon rariyarta wanda ta yi mishi ɗinkin doguwar riga ja da fari, ba ta yi kwalliya ba illa gashin girarta da ta taje ta shafa hoda. Ta saka ɗan lipstick, ta yi kyau ba laifi. Suna cikin karyawa Musbahu ya kira ta akan ya zo yana waje. Su Jawad ba su bari sun gama karyawa ba suka yi waje da gudu. 'Yan biyu ma suka bi bayansu. Murmushi ta yi ta tattara kayanta ta kai kicin ta koma ɗakinsu. Ta ƙara fesa turare ta saka hijabinta ta yi waje. Tun kafin ta ƙaraso Musbahu ya zuba mata ido, shi dai kyawunta yake gani sosai. Duk da Zuhura ta fi ta kyau nesa ba kusa ba, amma son da yake mata ya sa yake bala'in ganin kyawunta. Kanta a sunkuye ta ƙarasa wajensa tana wasa da yatsunta inda shi kuma ya ɗauko tarkacen kayan wasa da na ciye-ciye ya ba wa su Mus'ab ya ce su koma ciki. Da murnarsu suka karɓa suka shige ciki, sai da suka samu awa ɗaya suna hira tun Hadiza na ɗari-ɗari da shi har ta saki jikinta tana hira da shi. Kiran da ake ta yi mishi ne ya sa ta ce ya tafi, don ƙin tafiya ya yi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fahimci juna. Abubakar ya yi bincike a kan Musbahu, manya suka shiga maganar. Inda aka kai komai na aure kama daga kuɗin aure, sa rana da lefe. Ba ƙaramin kaya ya yi mata ba, wanda har sai da mutane daga tsohon unguwar suka ringa zuwa suna kashe kwarkwatar idonsu. Dan dai da Amina da Abubakar sai da aka musu nasu akwatin. Bayan Musbahu ya same su ya ce kar su kashe ko ƙwandalarsu don yana da komai a gida. Amma fir ta ƙi ta ce dole su yi wani abu ko da babu yawa ne. A kan dole Musbahu ya bar su su yi tunda sun dage. Sati 6 aka saka bikin, tunda aka saka rana Hadiza ta ajiye koyarwar da take. Amina ta hau gyara 'yarta, tuni Musbahu ya siya musu gida ba tare da saninsu ba sai da ya kawo musu takardar mallakar gidan. Abubakar har da kukan farin ciki albarkacin 'ya, alkhairi ke ta shigo mishi. Dan a ɗan kuɗin da yake samu a wajen Musbahu ya kama shagon da ke gefen na Amina, shi ma ya zuba kayan abinci zalla kamar su gero, masara, dawa, wake, shinkafa 'yar Hausa na tuwo, aya, rogo, gyaɗa yake siyarwa sosai kuma Allah ya dafa mishi yake ciniki. Amina ma shagonta na haɓaka. Gidan da suka baro kuma ya saka haya. Tuni ya biya duk basukan da ake bin sa. Duk 'yan majalisar da suka kai shi suka baro shi suka zo su jawo shi a jikinsu. Suka zo jawo shi jikinsa ya ƙi yarda don yanzu sana'arsa kawai ya saka a gaba.
A lokacin da Zuhura ta ji labarin Musbahu zai yi aure kamar ta yi hauka, don har jinya ta yi don sa shi ta yi a ranta ne ya sa ta ƙi yarda da Hassan ya turo gidansu. Sai da aka haɗa mata da faɗa da nasiha kafin ta kwantar da hankalinta, inda ta yanke hukuncin ita ma yin auren huce takaici. Don Musbahu ya san ba wai kwantai ta yi ba. Take ta yi wa Hassan izinin turowa gidansu don ya daɗe da shiryawa. Izininta kawai yake nema, shi ma tuni ya tura komai na aure gidan su Zuhura. Inda aka saka sati 5 sati ɗaya da auren Musbahu da Hadiza kenan za a yi nata. A haka kowane ɓangare ke shirye-shirye inda Zuhura kaɗai ce ba ta farin ciki da auren. Lura da ta yaranta sai dai su taso a hannun wata ba ita ba. Sai da ta gano Hadiza zai aura malamar su Mus'ab hankalinta ya ɗan kwanta. Don ta san za ta riƙe mata 'ya'ya da zuciya ɗaya. Sai da ta je har gidan su Hadiza ta ƙara damƙa mata amanar su Mus'ab tana ta kuka don sam ba a san ranta za ta rabu da 'ya'yanta ba. Tausayinta ya rufe Hadiza sosai ta kasa magana, wanda sai da Amina ta ringa rarrashin Zuhura, inda Zuhura ta nemi alfarma wajen Hadiza akan ta roƙa mata Musbahu. Yaranta su dinga zuwa gidanta su ma suna hutu. Don har lokacin Musbahu ya ƙi ya ba ta fuska ballantana ya saurare ta. Duk abin da aka saka wa rana sai ya zo.
Tuni aka fara bikin Hadiza da Musbahu, inda aka yi walima don daga Hadiza har Musbahu babu mai ra'ayin wani fati. Walima aka yi mai kyau, an ci an sha an tafi da kyaututtuka gida. Amarya Hadiza sai ƙyalli take duk inda ta yi su Jawad na biye da ita, don sosai suke jin daɗin antinsu za ta koma gidansu da zama. Ranar Asabar aka ɗaura aure da yamma aka kai ta gidan Musbahu. Faɗar ma haɗuwar gidan ɓata baki ne don komai na gidan sabo ne. Su Amina ma ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba don su ma sun yi mata kaya daidai ƙarfinsu. An ware waje a gidan an yi mata jeren. Su Mus'ab kuwa sabon da suka yi da su 'yan biyu ne ya sa suka dage a kan ba za su ba Hadiza ba, a gidan su Hadiza za su zauna. Musbahu dama haka ya fi so don ya fi so su ci amarcinsu ba mai takura musu. Ƙarfe 8 ya shiga gidan, lokacin ko'ina tsit don kowa ya kama gabansa. Ƙamshin tsadadden turaren wutan da aka yi mata sai tashi yake a kowane kusurwa na gidan. Wani irin ajiyar zuciya ya saki yana jin wani irin farin ciki na ratsa shi, da ko a aurensa na fari bai ji haka ba. A hankali ya nufi sama inda ɗakin Hadiza yake ya tura ƙofar ɗakin a hankali. Ya lumshe idonsa sakamakon ƙamshi wanda ya fi wancan daɗi daga da ya bugi hancin shi. Tana jin shigowarsa ta ƙara ƙudundunewa gabanta na faɗuwa. Don ba ta ganewa angon nata yau tun da aka ɗaura musu aure ya tsiro mata da abubuwan da suka girmama tunaninta. Shi kuwa yana zuwa kusa da ita ya zauna a gefenta. Ya mata wani irin kyakkyawan runguma yana shaƙar ƙamshin jikinta. Ƙirjinsa na wani irin bugawa don sosai yake buƙatar ta. Ita kuwa Hadiza jikinta ya fara wani irin ƙyarma tsoro ya mamaye ta. Musbahu kuwa a daddafe ya ja su sallah ganin mata ƙi yarda ta ci kazar, shi kuwa ta zama kazarsa. Don sam ba zai iya ɗaga mata ƙafa ba a yanda ya daɗe ɗin nan rabonsa da aure. Ɓangaren Zaituna kuwa, da tsohon cikinta take sheƙa barikinta yanzu ba ta da burin da ya wuce ta haihu, ta buɗe sabon shafin bariki. Don cikin jikinta ba ƙaramin hana ta rawar gaban hantsi yake ba. Delu kuwa babu abin da ya sha mata kai don tana samun 'yan ƙwandalolinta a wajen Zaituna. Ba ta taɓa damuwa ko ta yi tunanin halin da Zaituna ta jefa kanta ba. Ita dai burinta a bata kuɗi kawai. A haka ta ringa rainon cikinta tana zama da Hajiya mai abinci. Har watan haihuwarta ya tsaya. Sai a lokacin ta koma gaban Delu don ta san kowane lokaci za ta iya haihuwa. Ranar Alhamis da daddare ta fara naƙuda gadan-gadan. A ruɗe Delu ta kira wani baƙauyen Alhaji da ake cewa na Gero don shi har gida yake biyo Zaituna babu kunya babu tsoron Allah. Sosai yake jin daɗin kasancewa da ita duk da matansa huɗu, yaransa kuwa za su yi 20. Ba wani abu amma tsohon banza ne ba zai iya kashewa iyalansa kuɗi ba. Dan da ya kashe musu 5 gwara kuɗinsa su zube. Gara kuɗinsa su zube. Tashin hankalinsa su tambaye shi kuɗi, yaransa kamar almajirai.
Hakan da matansa suka gani ne ya sa kowacce a kan dole ta nemi sana'ar yi. Idan ba haka ba abin da za su saka a cikinsu sai ya gagare su. Ba ƙaramin kuɗi yake kashe wa matan banza ba, don kusan a nan kuɗinsa ke ƙarewa. Tun da ya haɗu da Zaituna a wajen cin abinci ya maƙale mata, da kuwa ya yi gwajin takalmi sai ya nace mata, yana kashe mata maƙudan kuɗi. Haka ne ya sa ya roƙe ta a kan ta daina kula kowa, zai tsaya mata don shi mutum ne mai kishi, shi ma burinsa ta haihu ya more ta da kyau. Hakan ne ya sa ya damu da haihuwar, har yake faɗa mata duk lokacin da ta tashi naƙuda ta faɗa mishi. Haka ne ya sa Delu latso shi a waya ta faɗa mishi ya taho a guje kamar matarsa. Shi ya kai su asibiti inda Zaituna ta ringa kwararar ihu saboda azabar da take sha na naƙuda. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.